Bismillahirrahmanirrahim. Kukan zuci. Babi na huɗu. Dafa kai yayi da wani ido zai kalli Afi ranar da asirinsa ya tonu. Da sauri ya kalli inda kayansa yake ya zura su cikin sauri ya kwashi makullansa ya rufo mata ƙofa. Buɗe ido ta a hankali ta mayar ta lumshe su. Wani irin daɗi take ji a cikin jikinta. Take ta ƙara jin sa ya mamaye zuciyarta. Sam babu nadamar hakan a tare da ita. Don buƙatar ta ta biya, kwaɗayinsa kawai take yi. Yau ta kashe ƙishirwar da yake damunta. Mai yasa zai tafi bai jira ta tashi ba? Murmushi ta kunya yake ji daga gani. A hankali ta zuro ƙafarta ta sa towel ta faɗa toilet. Tana fitowa suka yi ido huɗu da Afi a gefen gadonta ta dawo. Sai dai ba ta da walwala ta kalli 'yar tata. Afin mami ya dai na ganki cikin wannan yanayin? Mami na ƙara ganin wannan saurayin da na baki labari. Wannan karon bi na school yayi sai da ya karɓi lambar wayata. Mami na rasa mai yasa yake bibiyar rayuwata. Kuma kin san me? Na tabbatar 'yan gulma sun gan mu a school za su faɗa wa Ruhina. Na shiga uku mai zan ce masa mami? Na fa ci amanarsa kenan. Idonta ya cicciko da hawaye. Dariya mami ta ki kwantar da hankalinki. Ai ya san irin son sa da kike yi ba zai yi fushi da ke ba kin ji. Kuma mai bibiyar ki ki faɗa masa kin tsaida mijin aure ya yi haƙuri. Zaro ido Afi ta yi. Mami kwarjini yake yi min ban san mai yasa ba bana iya masa musu mami. To ki yi addu'a ki kwantar da hankalinki je ki ci abinci kin ji yau abin da kike so ne. Alkubus ta ce ta miƙe cike da murna ta fice. Cikin sauri mami ta ɗau wayarta ta tura wa Sadiq saƙo. Ka tafi ka bar ni da kewarka ina buƙatar ganinka ka zo don Allah wallahi kai namiji ne. Yana zaune saƙonta ya shigo, shi da abokinsa yana shaida masa ya ga Afi da wani yana ƙoƙarin kiranta. Tas ya shigo, ya duba ya karanta ya kai sau 10. Shi kansa da ya tuna yadda ya ji ta kasa sukuni yake yi, tamkar su dawwama a haka. Murmushi kawai ya yi yana riƙe da hannun wayar, sai dai wani irin kishi da ke danƙare a ƙirjinsa. Dole ma zai je gidan da daddare ko don Afi ta yi masa bayanin waye wanda aka ganta da shi, don haka ya tura mata saƙo. Ki tanadi kalaman da za ki kare kanki don kin yi min kishiya Ruhina kin ci amanata. Afi na ganin saƙon nan hankalinta ya tashi, ta shiga zarya cikin bedroom ɗinta. Hawaye na zuba a idanuwanta. Ban yi maka kishiya ba Ruhina kamar yadda ruhin mutum ɗaya ne a jikinsa. Haka kake kai ɗaya a cikin zuciyata. Kai ne ruhina. Rasa ka tamkar rasa rayuwata ne. Wallahi ban yi maka kishiya ba. Ina son ka na shiga uku. Tana cikin waɗannan maganganun waya ta shigo wayarta. Baƙuwar namba ce. Take tsoro ya cika ta. Ganin baƙuwar namba ya sa ta ɗauka ta yi shiru. Haidar yana jingine da jikin Ammi. Yauwa ta ɗauka ya ce ya gyara natsuwarsa. Amma na ta kallonsa tana murmushi. Ga mama na ku gaisa ya ce cike da isa tana jin muryar ta gane. Sam ta kasa musu ya miƙa wa Ammi. Assalamu alaikum Amma ta ce tana murmushi. Ta amsa daga can ɓangaren ta ce ina yini Ummi. Gaban Ammi ya yanke ya faɗi. Haka kawai ta ji faɗuwar gaba mai tsanani. Jin muryarta ta bugi kunnenta. Kasa magana Amma ta yi shiru Afi na ta hello hello. Ta katse wayar kawai. Amma ta tsare Haidar da ido. Haka kawai take jin muryar har ɓargon jikinta. Ba ta san dalilin faruwar hakan ba. Kiran Sadiq ne ya shigo wayarta ta zabura. Jikinta na rawa hawaye ya gangaro mata. Ta rungume wayar. Ruhina ta ce a sanyaye. Ina son ka. Kallon Amma ya cikin damuwa ya ce, Amma mai yasa kika kashe wayar? Na ji kamar tana magana amma baki amsa mata ba Ammi. Haidar ka yi haƙuri yarinyar nan tana yin magana na tsinci kaina cikin faɗuwar gaba. Ina jin wani abu na tsarga min cikin jinina. Ji nake yi tamkar 'yar da na haifa nake magana da ita. Muryarta ta yi min kama da ta Sabrin. Murmushi Haidar ya haɗe da jin daɗi ya ce, ai 'yarki ce tunda surukarki ce Ummul Khairi. Kin ga kuwa za ta zama 'yarki nan ba da daɗewa ba. Saboda zan auro ta in kawo ta cikin gidan nan ta zauna tare da ke. Ta ɗauke miki kewar komi. Hawaye ta share. Haidar ta yaya zan ga wannan yarinyar? Ina so in ganta, ka kawo min ita in ganta ka ji. Ta ce tana kallon ƙwayar idanuwansa. Gumi ya share tabɗijam. Ta Ta yaya yarinyar da ko daidaitawa ba su gama ba Amma ta buƙaci ya kawo ta gidan? A gaskiya ba zai kawo ta ba, amma zai yi mata dabara. Don haka ya riƙo hannunta. Zan kawo miki ita Ammi, ki kwantar da hankalinki. Za ta zo ta gaishe ki. Wani daɗi ne ya lulluɓe ta, ta rungume sa. Ji kawai suka yi an hankaɗo ƙofa an shigo. Da sauri Amma ta juya ganin mahaifiyar Sabrin, kuma kishiyarta ya sa ta murmushi. A'a, yaya ke ce haka? Mai yake faruwa? Komi ma na shirin faruwa tunda kina shirin ƙulla munafunci. Tunda 'yarki ba ta zo da rai ba dole ki hana Haidar neman auren Sabrin. To bari ki ji, Haidar ba shi da wata matar da ta wuce Sabrin, ita zai aura. Don haka yau zan sanarwa da Alhaji a yi komi a gama. 'Yar dariya kawai Amma ta yi. Haba yaya, idan kuma shi ba shi da ra'ayinta fa? Haidar ba shi da ra'ayinta ko kaɗan. Ya samu matar da zai aura. Ƙaryarsa ta sha ƙarya, ko in ce ƙaryarku baki ɗaya. Saboda ba ki da 'yar da zai aura shi ya sa kika cusa mai ra'ayin neman wata daban. To ba za ta saɓu ba, wankan kuturu da sabulu. Yau zan sanar wa Alhaji. Ta ja dogon tsaki ta fita. Idon Haidar ya yi ja ya dubi Ammi. Kina jin abin da take faɗa ko? To wallahi ba zan aure ta ba, Ummul Khairu nake so. Kuma ita zan aura, babu wanda ya isa. Don haka yanzu ma gidansu zan tafi. Ya miƙe a fusace. Amma ta bi bayansa da kallo ta girgiza kai cike da damuwa. Tana saukowa daga sama ya shigo falon. Wani kallo ya bi ta da shi cike da tsananin kishi. Ƙwalƙwal ta kamar za ta yi kuka. Ta sauko ta tsaya a gabansa. Ruhina, na san kana fushi da ni, amma idan za ka saurare ni ba laifina ba ne. Ka tambayi Umma, a gabanta aka yi komi. Wallahi ba komi. Tsaka ya ɗaga mata hannu, idanuwansa jajir. Afi, kalle ni. Wannan guy ɗin in baki ba sa dama ba, ba zai bibiye ki har makaranta ba. Nan kika zo kika bani labarin ƙanzon kurege, ashe har makarantarku kika faɗa masa. Wato ya bi ki can kenan ko? Hawayen da ta haɗiye ne suka ziraro a idanuwanta. Ina ma Sadiq zai ga cikin zuciyarta, ya tabbatar da soyayyar da take yi masa, da bai faɗa mata magana ya zarge ta da cin amana ba. Kallon ta yi take tausayinta ya kama shi, amma ba zai nuna mata hakan da wuri ba, don za ta sake hakan. Ya sa ya ɗaure fuskarsa ya ce, "Ba wajenki na zo ba, wajen Mami na zo." Ya gifta ta gefenta ya nufi sama. Ta bi shi da kallo ta share hawayenta. Kawai ficewa ta yi daga falon ta fice harabar gidan tana hawaye. Ƙofar ta a buɗe take. Kawai ji ya yi ya shiga, ba tare da wata fargaba ba, ko kallon gabansa ya rufe ƙofar. Duhu ne ya gauraye ɗakin ya shiga waige-waige. Tana kallonsa ta yi murmushi. Wani daɗi ne ya lulluɓe ta. Na kashe wuta ne saboda ina jin kunyar haɗa ido da kai. Duk da na san kai ma haka, amma ina so in tabbatar maka da irin daɗi da gamsar da ni da kai. Hakan ya sa na kasa sukuni nake buƙatar ƙara kasancewa da kai. Na kawo ƙoƙon barata, ina fatan ba za ka watsa min ƙasa a ido ba. Ajiyar zuciya Sadiq ya sauke. Kalaman Mami sun shiga jikinsa sosai. Haƙiƙa shi kansa yana da buƙatar ta. Don wuni ya yi tariyo abin da ya faru tsakaninsu. Hakan ya sa ya shiga takowa a hankali. Murmushi Mami ta yi ta miƙa hannunta. Ya ji an riƙo sa. Rungume ta sosai ya yi. Ajiyar zuciya ta sauke ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Tsaye take tana hawaye kamar daga sama ta ji ƙamshin turarensa. Da sauri ta juyo. Suna kallon juna. Kafe ta yi da ido, wando tirikwata ne a jikinsa baƙi, irin na 'yan ƙwallo. Riga jesi a jikinsa fara. Ya yi matuƙar yin kyau. Gabanta ne ya yanke ya faɗi. Ta runtse idonta ta shiga karanto addu'o'i. Don tabbas wannan ba mutum ba ne, gamo ta yi. Dariya ta ba sa ya hura mata iska a ido. Ta buɗe ta gansa. Ya tsare ta da ido. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Waye ya sa ki kuka? Faɗa min wanda ya sa ki zubar da hawaye, ko waye zan yi maganinsa." Wani haushinsa ne ya lulluɓe ta, bayan shi ne ya sanadiyyar sa ta zubar da hawayen. Yana nema ya shiga tsakaninta da ruhinta. Duk tsananin soyayyar da take masa ga shi yau ya kasa sauraron ta. Ki yi min magana mana. Jikina ya bani kina cikin damuwa ya sa na zo in gan ki.
Kuma ni ma ba zan iya rintsa idona ba har sai na yi ido biyu da ke. Kallonsa take yi cike da mamaki. Hawaye bai daina zuba a fuskarta ba. Shiru ta yi masa don harshenta ya yi mata matuƙar nauyi. Ba ta da abin da za ta faɗa masa. Kamata ya ta yi sauri ta tarar da Sadiq kafin ya fito ya gansa, ta sake shiga matsala. Ya dace ta sanar masa sannan da Abba ya dawo a ɗaura musu aure kawai. A guje ta juya ta yi cikin gidan, ya ƙwala mata kira ko waigensa ba ta yi ba. Sai kawai ya nemi waje ya zauna. Abba kuwa tsaye yake da farar jallabiya da waya a hannunsa. Yana ta kiran Sadiq baya ɗauka. Ya kira lambar Abi ba ta ɗauka. Ya dace ya sanar masa da zai yi fitowar asuba da sassafe zai iso Najeriya. Ya shirya tarbarsa amma baya ɗauka. Tsaye Afi ta yi ƙofar Mami ganin ɗakin da duhu alamar ta yi bacci, ya sa ta mamaki. A'a, ya ta ga ɗakin Mami da duhu bayan Sadiq ya hau sama wajenta? To ko dai ya fito ya tafi ne ba ta sani ba? Kai gaskiya bai fito ba, yana ciki. Don dole idan ya fito ta gansa. Ta kama handle ɗin ɗakin za ta shiga ta jiyo wani sauti ya sa ta ɗan ja da baya. Sabrin ce tsaye jikin windo tana kallon cikin gidan, tana so ta ga shigowarsa. Mahaifiyarta ce ta shigo ɗakin. Ta daɗe tsaye tana kallon 'yar tata, sai dai ta yi nisa cikin tunani. Ta dafa kafaɗarta, firgita ta yi. Ya dai, tunanin me kike yi? Bayan da raina da lafiyata, Sabrin. Momi, tunanin yadda zan yi da waccan baƙar dagar yarinyar ta makarantarmu nake yi. Wallahi na tsane ta. Ko ba don suna soyayya da ya Haidar ba. Kawai ina ganin ta na ji tsanarta ta ɗarsu a zuciyata. Musamman da mutane ke cewa wai muna kama da ita mu 'yan uwa ne ki ji fa. Kama kuma kuke yi da ita Sabrin? Gyaɗa mata kai Sabrin ta yi. Kama sosai Momi, ina da hotonta da na sa a turo min. Saboda akwai wanda na sa ya min aiki a kanta bari ki ganta. Ta lalubo hoton Afi ta nuna mata. Take ta ji jiri na ɗibar ta. Ta nemi gefen gado ta zauna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu Ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92.
Gumi ya shiga karyo mata. Tabbas wannan idan ba don ta san 'yarta ba ce da sai ta ce hoton Sabrin ne aka ƙara mata haske, saboda tsananin kama da suke yi da juna. Gaban Momi ne ya shiga dukan uku-uku. Momi, mai ya sa na ga yanayinki ya sauya, ko kin san ta ne? Ko akwai matsala ne? Sabrin ta tsare mahaifiyarta da tambaya. Kallonta kawai Momi ta yi ta girgiza kai. Babu wata matsala. Abu ɗaya nake so da ke shi ne idan Abbanku ya kira ki akan kina son Haidar, kar ki ji kunya ki faɗa masa kina son sa, saboda a kawo ƙarshen wannan lamarin. To Momi ta ce haɗe da sunkuyar da kai tana murmushi cike da farin ciki. Momi a sanyaye ta fice a ɗakin tana saƙe-saƙe cikin zuciyarta. Tabbas wannan yarinyar akwai wani ɓoyayyen lamari tattare da ita. Wannan wace irin kama ce suke da Sabrin? Har ta shiga ɗaki Abbansu tana zancen zuci. Ƙarar wayar ta ce ta juyo daga ɗakinta. Da sauri Afi ta ruga da gudu, ganin Abba na kiranta ya sa ta cika da farin ciki. Hello Abba na, Abba na yi kewarka. Abba ni na yi fushi ma. Cikin sigar shagwaɓa take maganar. 'Yar dariya Abba ya cike da nishaɗi. Albishirinki 'yar Abba. Gobe daidai wannan lokacin muna tare. Na kira ki ne in shaida miki gobe da asuba za mu taso. Shi ya sa na kira Sadiq ya zama cikin shiri don su zo tarbata. Na kira wayar bai ɗauka ba. Ai yana cikin gidan, bari in sanar masa. Abba Allah ya dawo mana da kai lafiya. Take ta mance da wani ɓacin rai da take ciki. Ta fito da waya a hannu ta nufi ɗakin Mami. Da murna wannan karon wutar ɗakin a kunne ta shiga. Yana zaune shi da Mami ta shigo, yadda suka ganta sun ɗan firgita. Ita ma ta lura da yanayin nasu kawai bata kawo komi ba. Cike da murna ta faɗa jikin Mami. Ƙamshin turaren Sadiq ta ji a tare da Mami. Ta ƙara shinshina ta ta dubi Mami. Mami kin san me? Ƙamshin turaren Ruhi har jikinki, ko don ya daɗe tare da ke kuna hira? Mami kin san me? Albishirinki. Shafa kan Afi ta yi ta kanne wa Sadiq ido ta ce, goro 'yar Mami, mai ya faru? Abba zai dawo. Ta kwashe yadda suka yi ta faɗa musu. Ta sanar masa da saƙon Abba. Dukkansu kicin-kicin suka yi. Take fuskar Mami ta canza, wani abu ta ji ya ciki zuciyarta mai kama da haushi da takaici. Mai yasa zai dawo yanzu sai da ta fara ɗanɗana zumar Sadiq, sannan zai ce zai dawo? Wata zuciyar ta ba ta amsa da ko yana gari, kuna da damar ku ji daɗin rayuwarku. Hakan ya sa Mami sakin ajiyar zuciya ta dubi Afi, wacce ta tsare Sadiq da ido cike da soyayya. Wani irin so Afi take yi wa Sadiq, haka shin ya za ta yi ranar da ta san abin da ke tsakaninsu? Take ta ba wa kanta amsa da ba za ta taɓa sani ba. Da kansa ya ji a jikinsa ana kallonsa, yana ɗagowa suka yi ido huɗu da Afi. Irin kallon da take yi masa ya sa shi jin tausayinta. Ya kashe mata ido ɗaya haɗe da sakar mata murmushi. Hakan ya sa ta ji sanyi cikin zuciyarta. Wata ƙwalla ce ta zo mata a ido. Tana murmushi haka kawai Mami ta ji wani abu mai kama da kishi ya bijiro mata. Hakan ya sa ta kau da kanta cikin wani irin yanayi. Ta ce, dukkanku ba ku da kunya, a gabana kuke yi wa juna wannan kallon. Ku tashi ku tafi ku ba ni waje. Zumbur Afi ta miƙe tana dariya ta yi gaba. Ya miƙe. Mami ta kashe masa ido ya mata wani abu da harshe, wanda sai da ta ji yar saboda ta san abin da yake nufi. Kwanciya ta yi rigingine tana murmushi. Ruhina ka yarda da ni, ina son ka so mai tsanani. Kai ma na san kana so na, shi ya sa kake kishi na.
Wanda kake gani na da shi ba soyayya muke ba. Shi ne yake bibiya ta, idan baka yarda ba to na yi maka alƙawarin Abba na dawowa zan yi masa magana a sa ranar aurenmu. Wani daɗi ne ya lulluɓe sa, ji ya kamar ya ɗaga ta sama don daɗi. Jan kumatunta ya yi, ba na son abin da zai sa in rasa ki ruhina. Ina son ki, ba na son in ga wani namiji ya raɓe ki. I'm all yours, ka ji, idan ba ka yarda ba kuma. Ta yi kissing ɗinsa a gefen fuska ta ruga a guje ya bi bayanta da kallo. Ya shafa gefen fuskarsa yana murmushi. Haidar, na ji wata magana wacce ta sa na yi matuƙar farin ciki da jin kun haɗa kanku kai da 'yar uwarka Sabrin, haka ne? Ƙwarewa Haidar ya yi saboda tsabar tashin hankali. Ya kalli Amma sannan ya juya ga Sabrin, wadda ke ta murmushi. Ya watsa mata harara wadda sai da hantar cikinta ta kaɗa. Daddy, ni ban san wannan maganar ba, hasali ma na samu 'yar da nake so in aura. Yanzu haka na bari mu gama fahimtar juna ne sannan in sanar maka. Daddy ya yi saurin kallon Momin Sabrin. Kika ce sun haɗa kansu suna son juna. In'ina ta kama yi don ba ta taɓa tunanin Haidar zai musu maganar ba. Ta faɗi ne kawai don ta san dole idan Daddy ya yi magana ba zai yi musu ba. Shiru falon kowa ya yi, sai Daddy ne ya kammala breakfast ɗinsa ya yi gyaran murya. Ashe maganar ba ta yi ƙarfi ba. To tun da haka ne ai shi kenan babu magana. Kai Haidar, 'yar gidan waye kake nema, waye babanta? Sosa ƙeya Haidar ya yi. Daddy, zan bincika zan sanar maka. To ka bincika sai a sanar wa 'yan uwa a yi bincike ko? Ya miƙe yana ƙoƙarin ficewa. Haidar ya take masa baya suka fita tare. Wallahi duk Haidar ya auro wata ya kawo cikin gidan nan sai ta gwammace ba ta zo duniya ba, don sai gidan nan ya zamar mata kabari. Momi ta ce cike da takaici ta fice daga wajen. Sabrin ta miƙe tana kuka ta bi bayanta. Abba, ina so a sa aurenmu da Sadiq. Abba, Afi ta ce tana rufe fuska. Dariya sosai ta ba wa Abba. Afi, ko kunya ta ba ki ji, to bari ki ji, ba za a yi auren nan yanzu ba sai kin gama makaranta. Don ba za a yi aure karatu ya shiririce ba. Ɓata fuska ta yi, Abba ya san yanayin da take ciki kuwa a matsayinta na mace mai yawan sha'awa. Tun tana yarinya ta fuskanci yanayinta. Sam shi ya sa ba ta so su keɓe su daɗe ita da Sadiq. Mami kuwa farin ciki ta yi da jin amsar da Abba ya ba wa Afi. Tunaninta yadda za a yi ya auri 'yarta bayan ya lashi zumarta. Yaushe suka fara kasancewa da juna da har zai yi nisa da ita? Idan ya yi aure yanzu tabbas akwai babbar matsala. Miƙewa Afi ta yi ta bar wajen fuskarta babu yabo babu fallasa. Abba bai damu ba don ba shi da burin da ya wuce ya ga ta haɗa digiri da masters yadda za ta iya dogaro da kanta. Cike da kissa Mami ta ce, Abba, 'yar Abba fa fushi ta yi, ta ce tana son aure ka ƙi yarda. Share ta, ta yi fushinta in dai a kan aure ne ba zan yarda da buƙatarta ba sai na cika burina a kanta. Ya ci gaba da daddanna waya. Kwanciya Afi ta yi lamo a kan gadonta hawaye na bin gefen fuskarta. Har yaushe Abba zai fahimci zamani ya canza? Shin sun san yanayinta da za su hana ta aure? A yadda take jin soyayyarsa na ɗibar ta tsaf za ta gabatar masa da buƙatarta, kuma ta san ba zai ƙi ba, don yana son abin da take so. Sadiq na matuƙar ƙaunarta. Idan ciki Abba yake so ta yi ai ko za ta yi za ta kawo masa digiri, sai ya bar ta ta yi aure. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.